Kun taɓa tunanin cewa ƙurar da kuke sharewa na iya zama haɗari ga rayuwarku? To fa, wata cuta mai suna hantavirus na sake jan hankali a duniya, kuma duk da cewa ba kasafai kawai take yaɗuwa ba, amma tana da hatsari sosai idan ba a gano ta da wuri ba. Ana kamuwa da ita ne ta galibi ta hanyar ɓeraye, fitsarin ɓera ko kashin ɓera ko kuma yawun ɓera suka bushe suka kuma cakuɗe da ƙura. Mutum na iya shaƙar ƙwayar cutar ba tare da ya sani ba. Abin da ke tayar da hankali akan cutar nan shine yadda alamominta suke kama da na COVID-19, da tarin fuka, zazzaɓi, ciwon kai, gajiya da ciwon jiki sukan fara bayyana. Amma fa daga baya mutum na iya fara tari da wahalar numfashi mai tsanani saboda cutar na kai hari ga huhu. Masana sun ce wasu nau'ikan hantavirus na iya kashe mutum 30 zuwa 40 cikin 100 idan ba a samu kulawa da gaggawa ba. Sai dai fa labari mai daɗi a nan shine ana iya kare kai. A riƙa tsaftace gida yadda ya kamata, a dinga rufe abinci, sannan idan akwai wurin da ɓeraye suka yi yawa, kada a share ƙuran kai tsaye. A fetsa ma wurin ruwa ko kuma maganin kashe ƙwayoyin cuta kafin tsaftacewa. Ko da yake hantavirus ba ta da yawan yaɗuwa kamar Lassa fever, masana lafiya na gargaɗin cewa kula da tsafta da hana ɓeraye shiga gida na daga cikin manyan hanyoyin kariya. Saboda wani lokacin haɗarin da baka gani ba shine ya fi kusa da kai.